الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وفخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci na ci gaba da karatun Alƙur'ani ko tafsiri na Alƙur'ani wanda muke yi na wannan azumi na shekara ta 2026. Yau muna 9 ga watan 3, shekara ta 2026. Za mu ci gaba da yin tafsirin Alƙur'ani insha Allah. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar Gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, wanda ni kuma ɗansa Suleimanu nake gabatar da karatun a Bolori, Maiduguri, Borno State, Nigeria. Masu ta neman buƙatar lambar waya, wai tun da muka faɗa sau ɗaya ba mu ƙara ba, ya kamata duk karatu an zo a faɗi lambar waya, saboda ko tambayoyi ko wasu abubuwa dai makamanta da ya kamata a tuntuɓe mu. To, lambar waya da ita ce 080 24 45 2010. Insha Allah in an tuntuɓe mu a wannan ko aka yi text, to za a same mu, insha Allah za mu tattauna. Muna maraba da dukkanin mai tambaya ta neman sani, da dukkanin tambayar da mutum zai ta neman sani, neman ilimi, neman karuwa na gyaran addini. Muna murna da wannan. A sanan wasiƙu da masu kira da masu yin wasu na yabo da jinjinawa, duk gaba ɗaya zantukan ku sun same mu. Ba mu da isasshen lokacin da kowa za mu kira mu cewa ne ya ce kaza, ya ce kaza. Tambayoyi kuma ga su nan masu yawa, in Allah ya yarda su ma a hankali a hankali za mu dinga ragewa insha Allah. Daga cikin tambayar da za mu rage yau ita ce, akwai bawan Allah da ya mun tambaya, ya ce na yi magana akan Ibn Taimiyya, jagoran ilimi na Izala, wanda ba su taɓa samun jarumi ko jagora ko ɗan takife irinsa ba. To amma na yi magana a kansa ko ban kawo shahidi ba, ma'ana ban kawo misalin wani abu na wannan laifi da na zarge shi da shi ba. To da ya kamata in faɗi laifin da ya yi, sannan idan na faɗi laifin, na faɗi kuma irin tufka da warwar da ya yi, to in Allah ya da kaga sai a je a duba, an tabbatar da haka, kaga magana ta tabbata gaskiya. Amma kamar na ba da abin a dunkule, ban yi bayanin yadda wani misali na irin wannan abubuwan da shi Ibn Taymiyyah yake ba. Kuma gashi na ce ina da misalai masu ɗimbin yawa, ɗaruruwa ne da ni. To shikenan, wannan a tambaya take ko kuma dai ƙure, to ta same ni. Yanzu na ganin za mu ɗan taɓa guda ɗaya daga ciki.
Wataƙila mu dinga jefawa jifa-jifa har mai buƙatar gaskiya ya gane inda gaskiyar take, insha Allah. Daga ciki akwai inda Ibn Taymiyyah ya faɗa a Majmu'ul Fatawa, a Minhajus Sunna, in ji shi da faɗa, mu kuma mun kira ta Minhajul Bid'a. Yana cewa: ala tara, shin ba gani ba, anna man kana min sahaba, daga cikin wanda ya kasance daga sahabbai, a azam imanan, mafi girman imani, wa akasaru jihadan, mafi girman imani daga sahabbai su ne ne su ne a akasaru jihadan bi nafsihi, su ne mafi yawa yin jihadi, wanda ya fi jihadi bi nafsihi, da karan kansa, wa malihi, kuma da dukiyarsa. Sai ya kafa misali da cewa ka Hamzata, kamar Sayyidina Hamza, wa Aliyin, da Sayyidina Ali. Kaga anan ya samu Sayyidina Ali, wa Sa'ad bin Mu'az, da Sa'ad dan Mu'az, wa Usaid bin Hudayr, da Usaid dan Hudayr, wa gairihim, da ma wasunsu. Ya faɗi manya-manyan sahabbai masu girman jihadi da ransu da dukiyarsu, kuma manya a lada, a samun lada, ma'ana sun fi waɗanda ba su yi abin da suka yi ba samun lada da girma a cikin sahabbai. Hum, sai ya ƙara ya ce waɗannan su ne afdalu, mafifita, min man kana ya khadimun nabi'a, ga wanda ya yi wa annabi hidima. Kaga ga wanda ya annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, wa yanfa'uhu, kuma ya amfanar da shi, bi nafsihi, a karan kansa, a kasara minhum, shine mafificin lada da girma a gurin waɗancan, dan waɗancan kai sun fi wannan girma a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ka Ubai, ka Abi Rafi'in, ya ce kamar Abu Rafi'u, ana baya yake a girma a gurin su Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza. To wa Anas bin Malik, ya ce kuma kamar su Anas bin Malik, ba su kai girma su Sayyidina Ali da amfaninsu da jihadin da suka yi da ransu ba, wa gairi hima, da wasu waɗannan biyun. To abin mamakin a nan shine inda za a gane tanakuri na Ibn Taymiyyah. A nan ya ce anna man kana min sahaba a azama imanan wa akasarhum jihadan bi nafsihi wa malihi ka Hamzatu wa Ali, waɗanda suka fi girman imani, suka fi kuma yawa a wajen jihadi da ransu da dukiyarsu. Sai ya kawo su suwaye? Sai ya ce ka Hamzata, kamar Sayyidina Hamza, ya ce wa Ali, sai ya sa Sayyidina Ali. To mu riƙe wannan gabar a nan. Kaga ya sa Sayyidina Ali a matsayin me? A matsayin mutum sahabi mai amfanar annabi da jihadi. Wannan kan daman in ba mutum mai taɓa ƙwaƙwalwa ba, ba wanda yake musu da wannan. Ya sa Sayyidina Ali mai annabi hidima da dukiya, ya sa Sayyidina Ali mafi girman lada saboda mafi girman aiki ne. To mu je gaba. Ko huna ja'ala al-imam Aliyan, ya sai sayyidina Ali fi musafir a azamin sahaba, cikin tsarkakku na mafi girman sahabbai, imanan da imani, wa aka sarhum jihadan, mafi fatansu kuma ga jihadi, bin nafsi, da rai, wal mali, da dukiya. Wa ilaikum ba'du tasarihatin. To ga kuma wasu abubuwan da ya faɗa ƙarara akan Sayyidina Ali. Yace me? Lizalika a Minhaj, ya faɗa a Minhajul Bid'arsa, wacce yake kiranta Minhajul Sunna, wanda tsakanin Minhajul Bid'an nan da sunna baran baran suke. A Minhajul Sunnan da yake faɗa, ba irin karan tsaye da wulakancin da bai yi wa sunna ba. A ciki ya taɓa tsine wa sunna, ya ce duk wanda ya rawaito wannan ma da wanda ya kawo, Allah ya tsine masa. Can muka ritsa kuma a wani shafin, sai ga shi kuma yana kafa hujja da abin da ya tsinewa. Kaga ya tsinewa kansa da kansa kenan. To ka gaya min mai hankalin da zai wannan. Kuma zan kawo muku anan Allah yadda. Minhaji juz'i na 7, shafi na 16, yake cewa lam yakul li Aliyin ikhtisasu, babu wani keɓantaccen aiki, babu wani keɓantaccen aiki ga Sayyidina Ali. Shi Ali yake cewa kai tsaye, ba ya ce mai sayyidi, ba ya ce mai radiyallahu anhu ma, ba ya ce, kawai kai tsaye yake kira sunansa dan gatsali.
To a nan ne ya ce can ya ce babu wani abu da aka sani keɓantacce na Sayyidina Ali, ba a san shi da keɓuwa da wani abu ba bi nasarar nabi, na taimakon annabi, bai taɓa taimakon annabi, ma'ana duna amsalihi, koma bayan ire-irensa, ma'ana ire-irensa sun taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai taɓa taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan inji Ibnu Taymiyya. Wala urifa mauɗinun, ba a san wani gurbi ba ko wani guri ihtajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fihi ila ma'unati Ali wahdahu. To ya ce ba a san wani guri ba da annabi ya buƙatu ga Sayyidina Ali na taimakonsa, ya nemi wani taimako, ma'ana je kai man kaza ko kai man kaza, ba a taɓa sanin wannan ba ga annabi yayi wa Sayyidina Ali. In ji wa? In ji Ibn Taymiyya. Ni ko ina ganin wani ya zo ya kirari, ya zagi addini, ya zagi a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zagi sahabban, ya ce in kun isa ku taso, ba kun ce in kun an kashe ku aljanna za ku ba? Wa mai sha'awar shiga aljanna to ya zo gani yanzu in kai shi aljanna. To haka fa kafiri ya zo ya faɗa, ga sahabban suna kallo, amma sai dina Ali zai miƙe, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙe shi har lokacin da ya ce je ka tare shi. Yanzu dan Allah, wanda ya zo yewa musulunci wannan gatsali, ya ce duk wanda ya taso ya zo a gaba da gaba a yaƙi, ya tura shi aljanna, ya kashe shi wai dai ya kai shi aljanna. Aka rasa mai zuwa, wasu ɗaya, biyu, uku suka je, ƙil duka ɗaya ne sai ya kai su lahira. Aka rasa, ga manyan suna kallo, aka rasa mai tashi. Sai da Ali, annabi ya tura shi, yana tashi ya je ya gama da marhabu. Yanzu wanda wani wannan abun, wai ba a taɓa neman annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa neman taimako gare shi ba, bai taɓa taimakon ya mai wani aiki ba. To mu je zuwa wannan abubuwa sun fi cikin carbi wanda in za mu kawo akan Ibnu Taymiyya suna da yawa, amma bari mu tafi shi da bakinsa ya warware maganarsa, ya karyata kansa da kansa. Ya ce ba a taɓa, annabi bai taɓa buƙatuwa da Sayyidina Ali ba, Sayyidina Ali bai taɓa taimakon annabi ba, a taɓa saninsa shi kadai ya yi wani taimako ga ma'aiki ba. To mu je, ya ce la bil yadi wa la bil lisani, bai taɓa taimakawar ba, la bil yadi, da hannu, wa la bil lisani, balle ma da harshe. Ma'ana la bil yadi, bai taɓa wani yaƙi da ya taimaki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ya taimaki musulunci ba. To yanzu dan Allah da annabi, ga yanzu kaman iri na ƙananan ƙananun almajirai da manya-manya da tsaka-tsaki, ka zo gurinsu ka faɗa musu wannan kalmar dan Allah, kuma a matsayin wai kai malami ne kuma shugaban firka, dan Allah dan annabi, in mun ɗauke ka mahaukaci, me laifinmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buƙatu ga Sayyidina Ali har ya abu ya gagara ya ce aje a kira shi ya zo ya yi. So miliyan nawa aka yi, ko in ce so nawa nawa aka yi? An yi da yawa, kuma babu wanda yake da keɓantacciyar daraja mai irin wannan fiye da Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Amma cayi Ibnu Taymiyya ba a taba sani ba, bai taba keɓantuwa da taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu je zuwa sun mai sarih, sannan ya faɗa ƙarar aidan har ila yau da annal imama, cewa Imam Ali lam ya khariji yawman, bai taɓa fita ba daidai da yini ɗaya, ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, li ma'awanatihi, domin ya taimake shi ala da'awati, akan kiran musulunci. Dan Allah ka ji wannan magana. Ila Allah, zuwa ga aila a zuwa ga Allah, har sai ya ƙolu a inda yake faɗin hakan shine shafi na 17 na Minhajul Biɗa, juz'i na 7, ya ce wa kana Abubakar ya khariju ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar, sai da Abubakar yana fita tare da ma'aikin Allah, ya da'u ma'ahul kuffara, yana kiran kafirai tare da shi, ilal islam, zuwa musulunci, fil mausimi, a tarurruka na shekara shekara da taron shekara shekara da ake. Wa yu'awinuhu, sayyidina Abubakar yana taimakon ma'aiki, wa yu'awinuhu.
Wa yu'awinuhu mu'awiyatan azima fi da'awa, yana taimakonsa taimako mai girma a kira zuwa ga musulunci. Da kilafi ghairihi, sabanin waninsa. Waninsa din shine wai Sayyidina Ali. To makarkare anan shine mutumin da bai taba keɓantuwa da taimakon ma'aiki ba, kuma yau an zo an ce masa anna man kana min sahabati a azamu imana wa akasaruhum jihada bi nafsihi wa malihi ka Hamzata wa Aliyin. Yanzu anan saboda girman Allah bai yi tufka ya warware ba. To idan da da hankali a jikinsa, ta ya zai faɗi wannan maganar shafi uku, huɗu, biyar, shida ya warware ta? Kuma duk mai musu, dama a buɗe take, ya je ya duba guraren da muka faɗa. Idan ya duba, in ya so sai ya zo ya ba mu amsa. Ya rage nashi, ya ba mu amsa a matsayin gaskiya muka faɗa, ko ya ba mu amsa a matsayin a'a, ba mu faɗi gaskiya ba. Wannan ya rage nashi. Amma dai ga shafin nan kuma Ibn Taymiyyah duk a littafi ɗaya wannan, amma juzu'i ɗaya. Kar ka ce ma an fita daga wani juzu'i an shiga wani, kuma gaba ɗaya ba a shafi 10 ba. Da yin tufkar da yin walwalar ba a huce shafi 10 ba. To a nan ne dole mu tabbatar da shi da in mun ce mai jahili, ni ina ganin bai kamata a ga laifinmu ba, ko in mun ce masa kan ba daidai yake ba, ina ganin kamar ba mu yi laifi ba. Abin da muka karanta a littafansa ne muke faɗa, inda da kansa zai faɗa ya warware. Za mu shiga mu ɗan yi ba cikin shawarwari da ake na neman ilimi. Mai littafin ya ce wa kazalika, haka nan ne fi sa'irin akhlaqi na hau, haka nan cikin dukkanin ɗabi'u, shi ɗan adam ya yi kamanceceniya da sauran halittu a ɗabi'u, kamar kwatancin judi, baiwa, yawan kyauta. A cikin wasu halittu na Allah waɗanda ba mutum ba, akwai masu yawan kyauta. Alal misali, ana kwatanta yawan kyauta kamar hadari. Hadari halitta Allah ne. Ana kwatanta yawan kyauta kamar kogi ko teku ko dam. Kaga yawan kyauta, ma'ana za a kamo abubuwa na amfani a ciki, gobe a zuwa ƙara ɗiba. Wal bukhli, kuma ana kwatanta wasu, akwai halittu marowata masu tsananin rowa. Wal jubni, a cikin halittu akwai masu tsoro. Kaga wannan duk ɗabi'u ne, akwai matsorata. Wal jur'atu, akwai tsaurin ido. Akwai halittu na Allah, dabbobi masu tsaurin ido, mutum ma akwai mai wannan a ciki. Wa takabburi, akwai mai girman kai a cikin halittu, kamar irin su agwagwa, kamar tafiyar ƙasaita irin ta giwa, kaga tafiya ce ta isa, ta jiji da kai. Wa tawadu, sannan akwai masu tawaru a cikin halittun Allah waɗanda ba mutum ba. Wal ifatu, akwai masu kamewa, ba za ka gane suna jin yunwa ba, kuma yunwar ba ta dame su ba, ba ma sa jin kishirwa ko ba sa jin yunwa sai sun ga abincin ko in sun ga ruwan. Kamar irin su damo, zai kame guri ɗaya. Damo an ce yana iya wata 6, wata 3, wata 4 bai sha ruwa ba. Ka gane? Shine za ka ga Ibnu Duredu yana kwatantawa da shi daman wajen rama da wajen juriyar wahala, yana kwatanta shi. Wal israfu, da barna, shine barna kuɗi, almubazzaranci. A mutum akwai a cikin mutane, akwai a cikin wasu halittu. Wa takatiru, ƙauro, akwai masu ƙauro a mutane, akwai wasu a cikin wasu halittu. Fa innal kibra, amma shi girman kai, wal bukula, da rowa, wal jubna, da tsoro, wal israfa, da almubazzaranci, barna kuɗi, haramun, su waɗannan duka haramun ne. Wala yumkinu taharruzu anha, ba zai mutum ba zai yiwu ba, baya yiwuwa, baya halatta mutum ya kiyaye daga gare su, illa bi ilmiha, sai an san ilimin su, wa ilmi ma yudaduha, da ilimin kishiwarsu. Ma'ana an san su a matsayin su a ilmance, an san su marasa kyau ne a ɗabi'u, kuma a san masu kyau gare su. Kaga ɓangare biyu kenan, ka san mai kyan su a ɗabi'un, ka san munanan masu waɗannan ɗabi'u. To wannan yana daga cikin ɗabi'un da ɗan adam yake da su, kuma a dabbobi ma suna da su.
Wanne ne ɗan adam yake da shi wanda ba wa shauran halittu ba su da shi? Shine ilimi. Magana ilimi ne. To don haka ba a gane su sai da ilimi. Shi sa ɗan adam shi yake gane halak da haram, yake gane abin da zai cutar da wanda ba zai cutar ba. To shine he malam ya ce fayyibtaradu, don haka an farlanta ala kulli insanin ilmuha, sanin su ya zama farilla akan dukkanin mutum wanda yake musulmi. Don haka bai sai mu tsaya a nan, za mu tsaya mu ci gaban Allah in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Yanzu malam zai ci gaba da yi mana da jan aya alqur'ani, mu ci gaba da fassara insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Kamar yadda muka saba, za mu maimaita ayar saboda ajiyar sharhin nata bai kare mana ba sai lokaci ya mana halinsa. Za mu maimaita ayar mai mata fassara ta farko, sai kuma mu fara cikin fiɗa da muke yi a cikin ayar. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa iza qala rabbuka lil mala'ikati, ay wa zukur, ka tuna, iza qala rabbuka, yayin da Ubangijinka ya faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku, ya ce inni ja'ilun fil ardi, lalle ni mai sanyawa ne, khalifatan, mai mayewa, fil ardi, a ban ƙasa, ko kuma wakili. Alu, sai mala'iku suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, shin ka sanya a cikinta wanda zai barna cikinta? A nan akwai azanci na magana. A taj'alu man yufsidu fiha ma ya riga ya isar da zance, to amma sai aka maimaita fiha. Wa yasfiku dima'a, kuma ka sanya wanda zai dinga zub da jini, wa nahanu, alhali mu, nan wawul hali kenan, shine jiya muka faɗa a hali a wawul hali. Wa nahanu, alhali mu, nusabbihu, muna tasbihi, bihamdika, da gode maka, wa nuqaddisu, muna tsarkakewa, laka, gare ka, ma'ana muna tsarkake zukatanmu gare ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Qala Allah, sai Allah ya ce ai ni ne mafi sani, ma la ta'lamuna, abin da ku ba ku sani ba. To anan ne muka tsaya muna cikin sharhin jiya, lokaci ya cin mana. Mun tsaya a wa fiɗa akan ma'ana wa yasfiku adafun alaihi, yasfiku shine adafi, wa yajizu fihi alwajhaini ko wajhani, fuska biyu ta halatta a wannan ɓangare. Wayara Usaidu an al-A'raji, Usaidu ya samo daga A'raj, annahu qara'a, cewa yana karantawa, wa yasfika dima'a da wa yasfika ka, ma'ana bin nasabi da fataha, yaj'aluhu jawab al-istifham, ya sanya shi a matsayin jawabi ne na tambaya na a taj'alu fiha, to jawabinsa ne wa yasfika din. Kaga ita kuma lana daman bina'i ce akan Nusabbiha, kaga sai ya zama can ma haka, ya zama amsar istifhami tambayar ce, bilwawi da wawu. Kama qala, kama yanda mawaƙi ya faɗa: Alam aku, alam aku, shin ban kasa, alam aku jarakum wa takuna baini wa bainakum al mawaddatu wal ikha'u. Alam aku, ban kasance ba, jarakum, kaga jarakum makocinku, wa takuna kuma, kaga shine jawabin tambayar kenan, kuma na kasance baini wa bainakum al mawaddatu, al mawaddatu ƙauna ko soyayya ta kasance tsakanina da ku, wal ika'u da yan uwantaka. Kaga a nan wasafaku asabbu shine, kaga a nan ma'ana wa takuna shine ya ce wa yasfika, maimakon wa yasfiku dima sai ya ce wa yasfika dima, saboda me? Jawabin waccan tambaya da aka yi. Wasabku, in an ce asabku ana nufin asabbu shine zuba, zuba ta ruwa ko zubar wani abu mai kamar ruwa. Safaku dima, safaku dama, asfikuhu safkan, zubar da jini, ai sababtuhu, ma'ana zubar da shi jinin. Wa kazalika dam'u, haka nan ana faɗa safaku ga zubar hawaye. Hakahu Ibnu Faris, dan Faris ya hakaito wannan, wal Jauhari da Jauhari. Wasaffaku ai ma'ana saffahu, in an ce saffaku ko saffahu ma'anar su ɗaya. Wa huwa al-qadiru ala al-kalami, shine mutumin da aka tabbatar gwani ne a wajen iya magana. Qala al-Mahdi, Mahdi ya faɗa: wala yusta'malu safaku illa fi dami. Shi ko Mahdi ya ce a'a, ba amfani da asafku illa fi dami, sai kadai a jini, a zubar jini ne kadai ake cewa safku. Wa qad yusta'malu fi nasr al-kalami, ya karanta ƙwarai ake amfani da ita fi nasr al-kalami, a zuwa zube na zance, ma'ana ba a waƙa ba, zube na zance haka cikin magana, a zuba rubutu ko a zuba magana. Yuqalu, ana faɗa, safakal kalamu idza nasarahu. Safakal kalama ai wane ya zuba magana, wane akwai zance, ya zuba zance. Idza nasarahu, idan yayi zubinsa, ba in ya zuba shi ya tufka shi a waƙe ba. Wa wahidu dima damu, ɗaya in an ce dima jami'i ne, ɗayanta shine damun. In an ce damun ana nufin jini ƙwaya ɗaya. Mahazufin lami, wanda mu ba mu da shi a Hausa ba. Mu an ce jini, jini cikin duro da cikin tanka da cikin cokali da cikin kofi da cikin hannu, duk jini sunansa kawai mu. Mahazufin lami, abin shafewar lanjaye. Wakila aka ce asaluhu, asalinsa shi damun ɗin damyun, daga damyun ne, yau da gobe ta juyahi. Wakila wasu kuma suka ce a'a, daga damayun ne. Wasu suka ce daga damyun, wasu suka ce a'a, daga damayun. Wala yakunu ismun ala harfaini illa wa qad huzifa minhu. Ismun suna baya kasancewa ala harfaini, akan harafi biyu, illa wa qad huzifa minhu, sai dai in an shafe wani abu daga gare shi. Wala hamuzu minhu ya'un. Dan haka in an ce damun, kaga harafi biyu ne kadai. To shi kuma a ƙa'idar Larabci ba a samun ismi suna da harafi biyu, sai dai in a cikinsa akwai ƙaddarawar shafe wani abu. To yanzu a damun, tunda ya zama suna a nan, menene in mun shafe, mun kaddara shafe shi, zai zama damun, ya zama sunan ne, ya tabbata suna a harshen Larabci? A almahzufu minhu ya'un. Yanzu nan shi damun abin shafewa a gurinsa shine ya'i, ya shine ya'un. Ma'ana daga damyun ko damayun sai aka ce damun kawai. Aka ɗauki da tanwinin nan na kan ya'un, aka mai da shi kan mimun, aka ci aka shafe ya'un ɗin, aka shafe sukuni na kan mimun ɗin, sai aka dawo da dhamma, tanwini na dhamma kan mimun, sai ya zamo damun. To ma'ana a duk sanda ka kira shi damun da nufin ismi suna, bi ma'ana Ka shafe ya ne, ka yi adon magana. Wa qad nuɗiƙa bihi alal asali, amma mawaƙa sukan yi furici da shi alal asali, a bisa asalin bina'in sunan yadda ake yake a gine. Ƙala sha'iru, sai mawaƙi yake cewa: falau anna ala hajarin zabahana jarad damyanu bil khabaril yaqini. Sai ce kamar ina kallon mu, falau ce kamar dai mu muna kan ala hajarin, muna kan dutse, zabahana muna ta yanka abun yanka, wanda jarad damyanu, addamyanu jina ne, jara suna gudana bil kabaril yaqini, da labari na sakankancewa. Kaga mawaƙi a nan ya sa ya fito da shi fili, ya ce damyan, kaga damyin, kaga da ya ce dima, maimakon ya ce dima ya ce damyan. Qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki: wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna tsarkakewa da gode maka, ai nunazzihuka, muna tsarkake ka, amma yaliqu bi sifatika, gabara abin da bai dace ba, bai rataye ba da siffofinka, bai kamata da siffarka ba. Wa tasbihu, in an ce mene, in an ce tasbihi fi kalamihim, a zancensu ne yanzu, at-tanzihi min as-su'i, tsarkakewa daga dukkanin muni. Alal misali, a ce Allah yana da gado yana hawa, ko yana da kujera, ko yana ci ko yana sha, ko yana hawa jaki, kamar yadda wasu gurɓatattun hadisai suke faɗa, ko a ce yana magana mutum da mutum, ko a ce yana hawa karaga, wai mala'iku suna ɗauko shi, wai yana da nauyi. To wannan dukka su suna tsarkake Allah subhanahu wata'ala mina su'i, daga irin wannan munanan siffofi, ala wajhi ta'azimi, a bisa fuskar girmamawa. Wa minhu qawlu A'sha bani Sa'alabata, A'sha dan Bani Sa'alaba shine zancensa ya faɗa a waƙe, yake cewa: aqulu lamma ja'ani fakharuhu subhana min alqamatal fakiri. Aqulu, ya ce ina faɗa, lamma ja'ani fakharuhu, yayin da fakarinsa, girmansa, ko fakaru ɗan aikensa ya zo mini, subhana, kai ya tsarkaka, min alqamatal fakiri, daga alqama alfakiri mai girman nan, ai bara'atun, ya kuɓuta, shine subhana a nan. Kaga ya kuɓuta, ashe ba lalle a nan kaga ya faɗawa alƙama ne, ba yana faɗawa ma subhanahu wata'ala ba ne. Abin da ya faɗa a baya munin, to shi alƙama ya girmama, ya tsarkaka daga wannan abin, ai bara'atun min alƙamata, ai ya baranta daga alƙama. Wa rawa Talhat bin Ubaidillah, Talhat dan Ubaidillah ya rawaito, kala yana cewa: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi ma'aikin Allah alaihi salam an tafsiri subhana, cewa me yayi tafsiri na subhana? Dan ita subhana tafsir dama Hausa ta ɗauko daga Larabci ne, kuma ba abun mamaki ba ne shigar wani yare cikin yare, tunda ya tabbata Annabi Adamu alaihi salam dishi ya furta su, to mabubbugar su ɗaya ce, don haka ba abun mamaki ba ne wani ya shiga wani. Faƙala, sai ma'aikin Allah ya ce: huwa tanzihullahi azza wa jalla. Ai shi in an ce subhana ana nufin tsarkake Allah mai girma da ɗaukaka, an kulle su'in, daga dukkanin muni, dukkanin wata tawaya, duk babu ko ɗaya da ta rage. Wa huwa mushtaqun, a nan kullun kulliya ce ba juz'iyya ba ce. Amma kaga a nan da ke su mutanen namu ba Allah suke wa ba, a nan wannan kulli su'in za su fasara ta da juz'iyya, dan su suna wa Allah bigire, suna siffata da siffofin da ba nashi ba. Alal misali, Ibn Taymiyya ya zo da wani sabon tauhidi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba, sahabbai ba su san da shi ba, ba su faɗa ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba, tabi'ina ba su san da shi ba, ba su yi ba, tabi'i tabi'ina, atba'u tabi'i tabi'i tabi'ina, duk ba su san da shi ba. Sai zuwan wani rikitacce mai rikitar da rikitattu 'yan uwansa, shi ne Ibn Taymiyya ya zo ya kawo tauhidin ya raba shi gida uku.
Wai akwai tauhidin rububiyya, muna fassara mu kuma da cewa tauhidi ne na rububi, abu rububi kawai. Wai akwai na uluhiyya, akwai kuma na sifatu. Ma'ana shi a gurinsa Allah ya ce subhanallahi amma ya sifu wani Ubangiji Allah ya tsarkaka daga a siffanta shi, ya fi ƙarfin a siffanta shi. Ibn Taymiyya ya ce a'a, ƙarya ne, mu sai mun siffanta shi, don haka siffanta shi ma tauhidi ne. Shine ya ce akwai tauhidin sifatu, ma'ana a siffanta Allah dole sai sun siffanta su. To shine zaka ji suna zuwa da ƙazaman maganganu marasa daɗi, wanda ko da mutum bai je makaranta ya karatu ba zai gane cewa ba Allah suke bautawa ba, a jakadu ne na Yahudawa. Wa huwa mushtaqqun min as-sabh, shi kuma subhana an tsago ta ne, an ciro subhana ne daga abar tsagowa ce daga as-sabh, shine sabhi. Wa huwa al-jari, shine gudana, wa zahabu da tafiya. Idan mutum ya zama yana tafiya ko yana gudanawa ko ya shiga ruwa yana iyo, to wannan gudanawa da yake ita ce sabahu. Ai kaga jariyu da zahabu, gudana da tafiyarwa, kaga a tafiyar da munanan sifofi gare shi, a tsarkake shi, ya zama babu su tare da shi. Allah ta'ala a Alƙur'ani Allah yana faɗa, ana faɗa madaukakin sarki yana inna laka fin nahari sabahan tsawila. Lallai ya tab inna din sunanta shine sabhan. Inna lallai ya tabbata sabhan tasbihi ko kwafage ko kuma gudana ɗawilan mai tsayi ta tabbata laka da gare ka fin nahari a yini. Falmusabbihu, shi kuma in an ce mai yin tasbihi, ai jarin fi tanzihillahi ta'ala, mai gudana ne ga tsarkake Allah madaukakin sarki, wa tabri'atihi min as-su'i, da kuɓutar da shi daga muni, dukkanin muni. Wa qad taqaddama kalamu fi nahnu, mun rigayi magana a cikin nahanu, mun faɗi yadda take. Wa yajuzu idgamun nuni bin nuni, ya halatta shigar nu'ara cikin nu'ara, shigar nunin cikin nunin. Abinda yasa in na faɗi harafi nake faɗa nau'i biyu, akwai wanda su 'yan islamiyya ne ko kuwa sun san sa da nunin da ya'un da fa'un da makamantansu. Mu kuma ahalin tsangaya mun san su ne da nu'ara, fa faguje, jin ƙarami, alu an bakin wofi, wauzal, mu da haka muka yi. Amma yanzu su ɓangaren waɗannan rikitattu da suka zo da niyyar wai addini za su gyara kuma suke ɓata shi, sai suke nuna ma wannan su alu an baki wauzal da ake yi haramun ne, kamar Laraba ma ba san da shi ba. To dai a nan wata nan za mu fayyace asalin kowanne. Wallahi malam, idan ka ji in muka zo muka warware, za ka rena lamarin wancan ɓangaren. Amma mu a gudu faɗi ya halatta, dan ka ce nunin ba lada za a baka ba, sai dai inda niyyar gyara addini ne, kana neman ilimin harufa da ka gyara addini. In ba ta nan ba, dan ka ce nunin da mai karatun jarida duk abu ɗaya ne kawai, da mai sanin magana da magana jari duk abu ɗaya ne, da nunin da fa'un da wani harfa ne kawai. Kawai in ka sa a cikin Alƙur'ani ne ko ka koya dalilin gyaran addini, a nan gyaran lada zai fito. To don haka a kowanne a riƙe. Kuma bari ku ji wani abin mamaki, ku gwada ƙwarai da gaske. Yanzu ni ban taɓa zama gaban malami ya koya min alifin ba'un ta'un har zuwa ƙarshe ba. Ba a taɓa koya ba wani malami da ya taɓa koya min wannan. Wanne aka koya mun? Wanda aka koya mun alu an bakin wofi yau zalle ba alif baki lalla haƙuri. Wannan aka koya min kadai shine malami ya zaunar da ni ya koya mini. Amma saboda koyan wannan din, wannan din da ya zo sai na iya shi, ni da kaina na iya. Amma abin da zai baka dariya, ka je ka nemi wanda wancan kadai ya sani, da Allah ka kawo mai alu an bakin wofi ka ce ya karanta in ya isa. Wallahi in za ka yanka shi ba zai iya yi. To a nan ma ai fifiko ya tabbata. Abinda in ka karanta wannan ɗayan ba sai an koyar da kai ɗayan ba, za ka je ka iya da kanka, za ka iya kawai, za ka koya ka iya kanka da kanka. Amma idan ɗayan kuma shi kaɗai ka iya, to wallahi ƙaryarka shi kuma ka zo ka iya wannan da kanka. To komai tsiyarka dole ka yadda alif an bakin wofi shine gaba da wancan a ƙarfi da komai. Sannan abin da zai ƙara baka mamaki, Idan mutum ya iya karatu da Warshu, ya da harufa na Warshu, ya iya karanta Warshu, da shi aka koya masa, to zai iya Warshun nasa, zai iya kuma Hafsu, ba sai an koya mai ba. Shi da kansa kawai zai ji, zai ga ai wannan gashi gashi, kawai zai ci gaba da karatu, dan ni ba koya mun ba ne ba. Amma wanda ya iya Hafsu kadai, bai isa Hafsu ya iya Hafsu ya kware a cikinta, a zo a kawo mai Warshu ya karanta daidai, ba zai iya ba. Da Allah na ba da assignment a gwada. Falmusabbihu wa tabri'atihi min as-su'i, wa qad taqaddama al-kalamu fi nahnu, wa yajuzu idgamun nuni fi nuni. Ya halatta cikin a shigar da nunin cikin nunin ko nu'ara cikin nu'ara, li alla yaltaqiya sakinani, dan kada masu ɗauri guda biyu su haɗe guri ɗaya, kaga karanta su ba zai yiwu ba, ba zai ba yiwu ba, sai ya zama wani baboci a Larabci. Mas'alatun, to ga wata taunawa da za mu yi ta wata mas'ala da muke ganin akwai ƙaruwa cikinta. Waqtalafa ahlut ta'wili, ma'abota fassara, gwanaye a cikin fassara ta Alƙur'ani, sun ɗan yi saɓani fi tasbihil mala'ikati, cikin wanne tasbihi ne na mala'iku. Su mala'iku me suke yi aka kira shi tasbihi? Faqala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas, dan Mas'udu da dan Abbasu radiyallahu anhuma, sai suka ce tasbihuhum salatuhum, sallar su ita ce tasbihin su. Minhu wa minhu qaulullahi ta'ala, suka kafa hujja daga gare shi, daga faɗin Allah madaukakin sarki, falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan ya kasance daga cikin musabbihina, ai musallina. Ƙwarai ana fassara musabbihina a nan ai musallina, ba dan ya kasance daga cikin masu sallah ba. Wasu kuma sun kwatanta ya ba dan ya kasance daga masu tasbihi, ma'ana annabin Allah yana cikin kifi amma yana yin tasbihin. Kaga wasu da haka suka ba wasu a daman mai yin sallah ne, saboda yin sallarsa ne kifin ya fito gefen ruwa ya zo gurin albasar kwaɗi cikin ganyayenta sai ya jefar da shi ya amansa. Wakila wasu suka ce tasbihuhum rafa'u sauti bi zikri, to mu a nan muka fi ƙarfi. Wasu kuma suka ce ai tasbihin su shine rafa'u sauti, daga murya, bi zikiri, ga ambatan Allah, a dinga zikiri Allah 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 Allah. To wannan irin wannan daga muryan shine tasbihin su da sunayen Allah duka, kamar yadda yanzu mu ma ahlul dariqun muke yi. Ahe mala'iku muka kwaikwaya, sunna ce mai ƙarfi. Qala hul Mufaddal, Mufaddal shi ya faɗi wannan. Wastashhada bi qawli Jarir, ya faɗi, ya kafa hujja da shaida da qawli Jaririn, da faɗar Jariru, qabbaha ilahu wujuha tagliba kullama sabbaha alhajij wa kabbaru ihlala. Yace qabbaha ilahu, Allah ya muna na fuskoki, fuskoki ta galiba da karin jaya, kamar yana girmama wani sarki ne. Kullama sabbaha alhajiju, duk lokacin da alhazai sabbaha suka yi tasbihi. To me fassara can? Wa kabbaru, suka yi kabbara, ihlala da la ilaha illallah, la ilaha illallah, suka yi daga murya, suka yi tasbihi. Kaga sabbahal hajiju, suka yi tasbihi, suka yi kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga ihlala da yin hailala. Wa fi hadisin Muslim, ya zo a hadisin Muslim, annaban Abbasin dan Abbas yana cewa akhbarahu, ya bashi labari, ya labartar da wannan labarin, anna rafa as-sauti bi zikri, cewa daga murya da zikiri a ta la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, hina yansarifu an-nasu min al-maktubati, kana ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Bi zikiri, daga murya da zikiri ya tabbata yayin da mutane suka kare sallar makatuba, ita ce sallolin farilla, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. To lokacin da suka gama, su Ibn Abbas suna gane cewa an kare sallar ne ta wajen me? Ta wajen gunjin zikiri Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wa annahu qala, yana cewa qala Ibn Abbas: kuntu a'lamu idan sarrafu bi zalika idza sami'tu. Ibn Abbas ya ce na kasance a'lamu, ina sani, idan sarrafu bi zalika, idan sun kare, sun juya, sun kare sallar makatuba, bi zalika, da daga muryarsu, yin wajen gunjin zikiri, idza sami'tuhu, idan na jiyo gunjin zikirin, to na tabbatar wannan zikiri da suka yi ya nuna sun idar da sallah. Wa qala Qatadatu, Qatada ya ce tasbihukum subhanallahi, tasbihin su shine faɗin subhanallahi subhanallahi, ala urfihi fil lugha, a bisa sanin da aka yi masa a harshen Larabci. Wa huwa sahihu lima rawahu Abu Zarr, shine ingantacce ga abin da Abu Zarr Zarr Gifari radiyallahu anhu ya rawaito cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aikin Allah alaihi salam su'ila, an tambaye shi, ayyul kalami afdalu, wanda zance ne mafifici da mutum zai furta shi a rayuwarsa? Kada sai ma'aikin Allah ya ce masdafallahu lil mala'ikatihi aw li ibadihi subhanallahi wa bihamdihi. Sai ya ce shine abin da Allah madaukakin sarki istafa, ya zaba, lil mala'ikati, ga mala'ikatihi, ga mala'ikunsa, aw li ibadihi, ko ma ga dukkanin bayansa wanda suka musulunta, cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Akarajahu Muslimun, Muslim shi ya rawaye, shi ya fito da shi. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, bihamdihi ay bihamdika, naklidu tasbiha bilhamdi wa nasilihu bihi, ay bihamdihi, da gode maka, ko kuma da cewa bihamdihi. Naklidu, muna cuɗanyawa, a tasbiha, da tasbihi, bilhamdi, da kuma da godewa, wa nasilihu bihi, muna sadar da shi da shi, muna sadar da tasbihin da bihamdihi. Walhamdu, menene walhamdu? In an ce walhamdu ana nufin as-sama'u, as-sana'u, yabo. Waqad taqaddama, mun yi bayanin a can, alhamdulillahi rabbil alamin, mun yi bayanin sa. Wa yuhtamalu an yakuna qawluhum, zancen aya sun ya ƙunshi cewa zancen su ya kasance bihamdika, da gode maka, itiradan bainar kalamaini, gicciyawa tsakanin wannan zantuka guda biyu, ka annahum qalu, kaman dai su sun ce wa nahnu, lalle mu, nusabbihu wa nuqaddisu, muna tasbihi muna kuma tsarkakewa. Samma ataradu ala jihati taslimi, sai suka kuma ya bijiro a bisa fuskar at-taslim, shine miƙa wuya. Aiwa antal mahmudu, alhali kai abun godewa ne, sarki abun godewa, fil hidayati, a cikin shari'a, ila zalika, ke zuwa haka. Wallahu a'lamu, Allah shine masani. Wa nuqaddisu laka, ai muna tsarkake, ai nu'azzimuka, muna girmama ka, wa numajjiduka, muna dai kamba maka. Nu'azzimuka, muna girmama ka, wa numajjiduka, muna kamba maka. Wa nudahiru, me bambancin nu'azzimu da numajjidu? A nu'azzimu shine girmamawa ta yin biyayya ga abin da aka ce a yi, kamar sujada, ruku'u da yauran zakai wa Ubangiji, ka girmama shi. Wa numajjiduka, ko muna kamba maka, ma'ana a baki baban muna faɗin girmanka a bakinmu wanda ka cancanta da shi. Wa dahiru zikiraka, muna tsarkake ambatanka, amma la yaliqu, ga abin da bai cancanta ba, bika, da kai, mimma nasabaka ilaihi almulhiduna, na abin da mulhidai, ma'ana kangararru su ne mulhidai, suke jinginawa gare ka. Qala Mujahidu wa Abu Salihin wa gairuhuma, Abu Salihin da Mujahidu da wasu su haka suka faɗa. Wa qala Dhahhak wa gairuhu, kuma Dhahhak da waninsa ya ce alma'ana, ma'anarsa, nudahiru anfusana laka, muna tsarkake zukatanmu, laka, gare ka, yabtaga amara zatika, dan neman yardarka. Wa qala qaumun minhum Qatadata, qaumun, wasu mutane daga cikin su suka faɗa, daga ciki akwai Qatada. Nuqaddisu laka, ya ce nuqaddisu laka ma'anahu nusalli, ma'anar sallah kenan. Wa taqdisu as-salatu, tsarkakewa shine yin sallah. Qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya kuma ya soki maganar Qatada, domin magana ta gaskiya a mufassarai Da ake da su mu'tabarai da ake itibari da su wa ake riko da abin da suka fassara, magana ta gaskiya mafi yawa shi Katada ana ɗaukarsa a matsayin ra'ibi. Akasari ana sukansa da abubuwa da yawa, musamman Katada ana sukansa da cewa yakan nuna ɓangaranci a ɓangaren masu rigima guda biyun nan na maganar gidan Annabi alaihi salam da kuma ɓangaren Mu'awiya, ko kuma ka ce ɓangaren dai zuriyar Mu'awiya baki ɗaya. Yakan fifita wancan ɓangaren akan gidan Annabi. To kuma akan samu maganganunsa suna zama ra'ifai. Shine a nan Ibnu Adiya ya ce wa haza da'ifun, wannan ai magana ce mai rauni. Qultu, ni kuma na faɗa, bal ma'anahu sahihun, ma'anar maganar a ce nuqaddisu ay nusalli, ai ma'anar maganar ba wai hadisin ba, an jaka shi da'ifi ne ba maganarsa. Ma'anar dama shi akwai hadisi da'ifi amma ya zo da ma'ana sahihiya, akwai kuma hadisi da aka inganta shi sahihi ko hasani amma ma'anar cikinsa kuma mece ce? Gurɓatacciya ce, ra'ifiya ce. Dama malaman hadisi sukan faɗi irin wannan ma'anarsa da ya ce a sala to ta ƙunshi a magana ce mai kyau. Fa inna salata, lalle ita ta sallah, tashtamilu ala ta'zimi, ni kuma nace ita sallah ta ƙunshi girmama Allah, wa taqdisu, ta ƙunshi tsarkake Ubangiji, wa tasbihu, ta ƙunshi kuma yin tasbihin. Ma'ana ita sallah ta ƙunshi dukkanin abin da muka faɗa a baya da zikirin da duk wani abu da za a faɗa. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah ya ce, ya ƙuli, yana faɗa fi ruku'ihi, dan yana faɗa cikin ruku'insa, wa sujudihi, da sujadarsa, yana cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi. Subuhun quddusun, kaga abin yi wa tasbihi, abin tsarkakewa, ubangijin mala'iku da Jibril. Anan sai aka ware Jibril da ruhi. Akarajahu Muslim, Muslim ya rawaito. Wa bina'u qaddasa, ginin qaddasa, kaifa ma tasarrafa, duk ta inda aka juya ta, fa inna ma'anahu, to kawai dai ma'anarsa at-tadhiru, tsarkakewa. Wa minhu qawluhu ta'ala, yana daga cikin faɗin Allah madaukakin sarki, udkhulul ardal muqaddasata, ku shiga wannan ƙasa al-muqaddasata, a bar tsarkakewa, ai al-mudahharatu, al-mudahharata, a bar tsarkakewa. Wa qala, ya faɗa a Qur'ani, malikul quddus, mamallaki abin tsarkakewa, ya'ani ad-dahiru. Ka gani? Wa misluhu, misalinsa, bil wadi al-muqaddas duwa, ya ce a wannan wa guri ko kuma kwari, wadi kwari, al-muqaddasi, abin tsarkakewa. To kaga shi ma a nan wa baitul maqdisi, kuma daga ciki akwai ɗakin tsarkaka. Sumiya bihi, an mai suna da cewa ɗakin tsarkaka, la'annahu al-makanu allazi yutaqaddasu fihi min az-zunubi ay yutadahharu, la'annahu, domin shi baitul maqdis al-makanu allazi, guri ne wanda yutaqaddasu, ake tsarkaka, fihi, a cikin sa, min az-zunubi, daga zunubai, ay yutadahharu, ake tsarkaka. Wa minhu qila, daga shehi ne ake faɗa, lissadari, ga likidiri. Likidiri ana nufin bokiti. In ka ce likidiri ka faɗe shi da Hausa, in ka ce bokiti ka kwaikwayi Turawa ka faɗa mai bokiti, ko kuma ka ce kwatarniya. A sadari yana nufin kwatarniya, ko ka ce likidiri, ko ka ce bokiti. Ƙadasun, li'annahu ƙadasun, ana kiran bokiti ko likidiri ko kwatarniya, ana kiransu da me? Ƙadasun. Li'annahu yatawadda'u bihi, dalili kuwa saboda ana tsarki da shi, da kwatarniyar da bokitin da abin ana tsarki da su, ai wanka da su a tsarkake jiki. Kuma kamar akan zo ko gurin mutane da yawa a ajiye bokitin, mutane su taru a shi ana alwala. To wani alwala da ake shine aka ce mai ƙadasun, daga nan ya samu suna. Sadali ko ka ce ƙadasun duk abu ɗaya ne, yana nufin kwatarniya ko likidiri ko kuma ka ce bokiti ga suna na zamani. Wa yutadahharu, ai ana tsarkaka da ke. Wa minhu qadusu, kuma daga shi ne ake kiransa qadusu, a ce qadusu, wai abin da ake tsarki da shi. Kamar na gani yanzu ma irin su buta duk za a iya kiransu haka, tunda tsarki a su ma ana tsarki da su. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, la quddisat ummatun la yu'kazu Li da'afiha min quwwatiha. Hadisi ya ce ba a tsarkake al'umma, ba a tsarkake al'ummar da la yu'kazu, ba a ƙwato haƙƙi, li da'afiha, ga raunananta, min quwwatiha, daga masu ƙarfinta. Wannan yana nufin duk wani mulki na siyasa ya ƙunshi wannan abu. Za a ga ana danne marasa ƙarfi, ana binne masu raunana. A je a kashe kuku 100 lokaci guda fa jama'a. A je a kashe mutum 100, 200 lokaci guda saboda girman Allah. Sannan a tafi da wasu. In an ga dama a yanka su wanda aka tafi, in an dama a feɗe, in an ga dama a yi zina da su, wasu a yi luwaɗi da su, wasu a yi maɗigo da su. To wannan ta yaya wannan al'umma za ta samu tsarki jama'a? Amma a hakan wani malami wai ya faɗi gaskiya, malaman ƙungiyarsa suka taru a kansa, aka ce ma an dakatar da shi daga yin tafsiri. To ba komai, lokaci ya ƙure mana, amma na so a wannan gabar mai abin da ya dace mu yi sharhi ƙwarai da gaske akan gabar. Don haka yanzu ma insha Allahu za mu kwana a nan, ga lokacin daman ya fara hararen mu, a nan za mu kwana insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu. Ubangiji Allah ka yafe mana albarkacin wannan wata na Ramadana. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'anmu, ka ba mu ilimi mai albarka. Masu neman addu'a da su da bukatunsu da namu, Ubangiji Allah ka biya mana bukatun baki ɗaya. Allah ka lamunce mana. Ubangiji Allah ka ba mu ilimi mai albarka, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu. Allah ka raba mu da talauci da jahilci. Allah ka raba mu da zalunci, kar mu yi kar ai mana. Allah ka rushe makiya, ka rushe dukkanin azzalumai, ka karya su. Wannan kashe-kashe da ake, Ubangiji Allah kai ne masanin yanda aka yi ya faru da yanda aka yi zai kare. Ubangiji Allah, in laifinmu ne da ake, Allah ka yafe mana. Idan kuma laifin masu yin, Ubangiji Allah ka yi mana maganinsu, ka kawo ƙarshen dukkanin masifu da muke ciki baki ɗaya musulmi na duniya. Allah ka taimaki Iran akan dukkanin Yahudawan duniya. Allah ka lamunce mana. Mu yi salati 10 ga Annabi. Fatiha da kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alam tara kaifa kafa ɗaya. Falaki da Nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu.
Amin.
Diga sai da sharrin nafasati fil uqad, min sharri hasidin idha hasad. A'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas.
Amin.
La hawla 11. Da mu da 'ya'yanmu da zuri'anmu baki ɗaya, Allah kare mu daga dukkanin hau. Illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah.
Amin.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin. Amin.
Fatiha kafa ɗaya. Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Mu da muke raye, Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu. Allah ya amfani zuri'anmu. Allah ka shirya mu shirya ta musulunci, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu baki ɗaya har zuwa tashin alƙiyama. Allah ka lamunce mana. Ubangiji Allah ka fidda mahaddata Qur'ani masu yawa a zuri'anmu, 'ya'yanmu da jikokinmu, kuma masana addinin musulunci, kuma ka ba su ilimi da Qur'anin na tsoron Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله.